Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu a wanda muke gabatar da a yanda ake yin editing ɗin bidiyo. A cikin wannan shirin na yanzu za mu na muku yanda ake buɗe a background. Wato wani zai ɗauko background ya ji ya yi downloading ɗin shi a wayar, sai ya zo ya sa a KineMaster, sai ya gan shi ɗan ƙarami, bai cika a fuskar bidiyon ba. Sai ya gan shi ɗan ƙarami, wani iya jikinka, wani kuma ya ɗan hau da jikinka, to bai cika fuskar bidiyon yadda ya kamata ba. To ya za ka yi ka buɗe wannan hoton ya zama ya cika fuskar bidiyon ka full yadda kake so? Insha Allahu shine za mu nuna a cikin wannan bidiyo. Don haka a taƙaice, wanda suke sabbin zuwa ne su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa insha Allah ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka. Masha Allahu, kamar yadda na muku bayani na cewa yadda za ka buɗe background ɗinka ya zama mai faɗi ya cika fuskar bidiyon ka yadda kake so. Saboda wani, kamar yadda na muku bayani, za ku gan shi ɗan ƙarami. To abin da za ka yi dai a gurguje, sai ka shiga nan gurin. Idan ka shiga, sai ka shiga nan gurin. Idan ka taɓa nan, sai ka je ka lalumo background ɗin shi wannan wanda yake da wannan matsala ɗin. Misali, mu shiga media. Idan muka shiga media, za mu je mu ɗauko wannan background ɗin mai matsala. Misali, ni nawa yana cikin wannan folder. Misali ga wasu nan kamar guda uku nan. To misali, bara in yi good. Misali, za ku ga, kun ga wa'annan, kun ga yadda suke, ga background ne amma kuma ba su cika fuskar waya ba. To misali, mu ɗauki wannan na farkon, ko kuma mu ɗauki wannan, shine muke so ya cika fuskar waya, ya cika fuskar wato screen. Sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi, za mu ga nan ɓangaren da guri bai cika ba, nan ma bai cika ba. To muka taɓa kan hoton background ɗin, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai mu taɓa su. Idan muka taɓa su, za mu ga ga wannan abubuwan zaɓi ya kawo mana guda biyu. Sai mu taɓa wannan na ƙasan kamar haka. Idan muka taɓa na ƙasan, za ku ga gashi nan ya zama guda biyu, wato ga sama akwai, ga ƙasa akwai. To za ka taɓa, ko ka taɓa tsakiyar hoton fuskar bidiyon kenan, a fuskar background ɗin, ko kuma ka taɓa nan ƙasa, duk inda ka taɓa zai. To bara mu taɓa tsakiyar hoton misali. In ka taɓa haka, sai in kana taɓa shi, sai ka duba nan gefen ɓangaren dama, duba a tsakiyar nan, za ka ga gashi nan dai a inda na sa wannan jar alama. Sai ka taɓa gurin tsakiyar wannan shi za ka taɓa kamar haka. In ka taɓa, za ku ga nan ba wajen off ɗin nan ba, daga inda aka sa farin nan na saman wannan kenan, sai ka taɓa shi shi ma kamar haka. Za ku ga ya cika fuskar a screen ɗin. To za ka danna good kamar haka. In ka danna good, kun ga yanzu ya cika. To amma kana da zaɓi ka ja background ɗin ya sama haka nan kake so ka yi amfani da shi, ko kuma kana so ka janyo shi ne ƙasa haka, ko kuma kana so ka saita shi ne kamar haka. To duk yanda kake so za ka masa haka. Za ka danna wannan good ɗin. In ka taɓa haka, to za ka dawo nan gefen na ɓangaren hannunka na hagu, wannan abun da na nuna na sa jar alama, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, za ku ga wannan wuraren ga su nan. Idan kana so ne ka yi saving ɗin bidiyon a hoton a haka, yanda duk lokacin da ka tashi za ka yi amfani da shi, kawai za ka yi amfani, sai ka danna wannan na ƙarshen sama ɗin. Misali, sai ka taɓa kamar haka. Kun ga yanzu na taɓa shi ko? To shikenan, waɗannan duk zan goge su gaba ɗayansu, zan goge su, na gama amfani da su. Kun ga yanzu gurin ya zama ba background ɗin komai ko? To ina so in samu wannan background ɗin wanda na cika shi, wato wanda na batse ya zama ya cika fuskar bidiyo, sai in danna wannan media ɗin kamar haka. Idan na danna media, ga wani inda folder take nan, capture ɗin wannan, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga kamar haka, in ka duba a nan gefen, za ka ga shi nan shine na farko, sai ka taɓa shi, sai ka danna good. Za ku ga gashi nan ya zawo, za ka iya ka ja shi duk inda kake so, ya zama babban abu. Kaga a nan za ka samu dama ka sa duk irin bidiyon da kake so, ya zama ya cika ma fuskar bidiyo. To wannan shine hanyar da za ka bi ka buɗe wannan bidiyo. Da fatan wanda ya wannan tambaya shi ma ya gamsu.
Sai a yi min afuwa dai haka da yake na yi ɗan yi abun ne a ɗan gaggauce. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.